صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. Za mu tashi a cikin wannan sura mai albarka, aya ta 9, wadda ya zamanto a cikin wannan sura ta Suratul Rahman, a wannan yammaci wadda ya zamanto 18 ga watan Ramadan, hijira 1447, wadda ya dace da 7 ga watan 3, miladiya 2026. Kamar yadda muka fito tun farkon wannan sura har muka zo wannan gaba, za mu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya mana wasu abubuwa wanda ya kaɗaita da su, tabaraka wa ta'ala. Ta farko, abin da ya shafi rahamaniya umumiya shamila, wadda ta kewaye komai da komai, kowa da kowa, wannan sifarsa ce, tabaraka wa ta'ala. Na biyu, sanar da Qur'ani, ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine za a sanar da shi ya isar da wannan sako. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Kuma a sanar da wanda ya zamanto Jibrilu, wanda zai kawo wannan sako, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Sannan na uku, a sanar da sauran waɗanda suka gaji wannan Qur'ani, wato ta wurin koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, summa awrasna alkitaba allazi istafaina min ibadina. To wannan muka ga duk sifofinsa ne, tabaraka wa ta'ala. Aka je gaba na gaba, ya ce mana khalaqal insana, shi yayi halitta, wannan ma sifansa ne. Na gaba aka ce mana allamahul bayana, kuma bayan yayi halittan shi ya sanar musu da bayani, almantiqil fasih, magana wanda ya zamanto mai fasaha, wanda mutum zai yi kuma a fahimce shi. Bayan wannan ya sake gaya mana wani daga cikin sifofinsa, ya halicci rana da wata bisa da suke gudana bisa lokaci sananne. Bayan wannan ya gaya mana cewa an halicci taurari da bishiyoyi wadda suka zamanto su kuma da'iman suna tafiya akan yi wa Allah tawadu'i, suna miƙa wuya akan wannan janibi. To har muka zo was sama'a rafa'aha, ga wani aikinsa har yanzu, wato ya ɗaukaka halittan sama, ya zamanto rufi ne maɗaukaki. Nan ma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana bayani da kuma sa mizani akan wannan gaba. Sai muga to daga farkon surar har zuwa wannan inda muka tsaya, Allah tatghaw fil mizan, sai muga cewa sifa ne wadda dan adam a cikin halitta gaba ɗaya babu wanda yake da ɗaya daga cikin waɗannan sifofi da aka irga na Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah tatghaw fil mizan, ɗaya daga cikin abin da ya kasance shine illa akan abin da aka ce a tsaye da mizani, a tabbatar da cewa an cika mudu, an cika skeli. To Allah tatghaw fil mizan li ajli Allah tajuru, saboda kada ku zamanto kun yi zalunci fil mizani, a cikin abin da ya shafi abun au, bi ma'ana skeli wanda ake amfani da shi. Al-insaf, abin da ake nufi insafi, adalci, shine kada a ƙetare biziyadati wan nuqsani, kada a ƙetare ta wurin ƙarawa ko kuma ta wurin tauyewa, sai ya gadarwa mai saya ko mai sayarwa hasara. In an tauyewa wanda ya saya, an zalunce shi, shi kuma idan aka ya ba da sama da abin da ya kamata ya bayar, izan nan kuma shi kuma ya cutu. Ya zamanto musulunci an ɗora shi ne akan ƙa'ida guda biyu: la tazlimuna wala tuzlamun, kada ku yi zalunci kuma kada a zalunce ku, la darara wala dirara, babu cuta ba cutarwa. To wannan shine abin da ya zamanto ake buƙata, la siyama a irin wannan lokaci da muke ciki. In kowa zai tafi akan wannan koyarwa na musulunci, cewa mutum yana jin in ya cuci dan uwansa kamar ya cuci kansa ne, ya bata wa kansa. To daga nan da abubuwa da sun yi kyau in kowa ya gyara. Yanzu za mu ga kwanaki na ga wani clip a wannan, sai ana nuna yadda wasu suke canja date na expiration na idan magani ko kuma wani abun sayarwa, wato ya kusa ya expiring. Kasan kowane abu za ka ga akwai ran da aka yi shi, akwai kuma ran da zai gama ingancinsa zai ƙare, ta yadda ko an yi amfani da shi ba zai ba da amfani ba. To sai zamanto akwai abin da ake fesa wa wannan abun, yadda ka san shelters haka masalan, in an fesa masa da tissue paper, in an yi haka sai a goge, Number, sai a sake wani sabon stamp ne. To haka wannan shine gishu, shine ha'inci. Man gashana falaysa minna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mana ha'inci, duk wanda ya mana algushu a cikin mu'amala, to falaysa minna, baya tare da mu. To kuma ba abin da ke ɗebe albarkan mu'amala musamman ta kasuwa irin wannan ha'inci din. Domin ko duk wanda ya ba da kuɗinsa ya kamata ya samu abin da ake kira value for money, wato in ka ba da kuɗinka ya zamanto kuɗin ya sa ka samu moriya game da abin da ka bayar. Ka ba da kuɗi an baka wani abin da ya zamanto za ka yi amfani da shi. Allah ta daga domin kada ku yi zalunci fil mizani, a cikin abin da ya shafi babi na sikeli, akan duk abin da yake aika yake ɗaukan au, wato don kada abin ya gadar muku da hasara. Hasaran kuma shine a lahira. Ko a nan mutum yana ga wani zai ce ai wallahi ai yau na bugi hancinsa, to bai san ba hancin wancan ya buga ba, shi hancinsa ya buge da kansa. Eh, ka san sau da yawa ana haka, za ce ai wani ba gidaje ya zo, eh, da ya zo yau ai malam na masa aiki. Eh, wai har gaya mutane ke, eh, shi yana ga wai lafiya kawai ya ci bulus, maganar ta wuce. To inna Allah la yuzlimu misqala zarra. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta cewa wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da barna. To wannan yana daga cikin janibi wanda yanzu kusan yake haifar mana da fitintunu da yawa a cikin mu'amala. Idan aka kiyaye wannan, sai ga rayuwar ta yi tsafta, rayuwar ta yi albarka, rayuwar ukuwa islamiyya, yan uwantaka ya tabbata. Yadda matsalanka kake ji matsalanka ne, matsalan dan uwanka sai ya zamanto shi ma haka ne. Wa qimul wazna, Allah Tabaraka wa ta'ala ce ku tsaida skeli, wato ku sanya wannan skeli, wato ku tabbatar da shi bil qisti, ta wurin adalci, ya zamanto la'awi jaja fihi, babu wani karkata. Kada ya zamanto kwanon da zaka saya wurin awu daban da kwanon da za ka zamanto ka sai da shi, ko kuma kwanon ya zamanto an bubbuge shi hagu da dama, sama da ƙasa, ya zamanto ba ya dan samu tawaya ta yadda ba za a cika wannan mudun ba. Da barbaru dai mabambanta waɗanda ake yi sun sani, waɗanda ake yi wa ma sun sani. Sannan bayan haka ana son bilkisti, ai bil adli sawi, da ainihin adalci madaidaici, wa huwa maqtadahu shar'u, shine ya zamanto abin da hukunci shari'a ya tabbatar da shi. Wala tuksirul mizan, Allah Tabaraka wa ta'ala ce kada ku tauye cikin abin da ya shafi sikeli, kada ku tauye. Idan kun tauye wannan abun, to kun tauye albarkan abin da ake mu'amala da shi. Wannan shine mizani hissan, wato na mu'amala na zahiri. Akwai mizani ko mizani shari'ati. Mizani na shari'a akwai umarni wanda zai zo karara a cikin Qur'ani nassan, akwai abin da zai zo a cikin umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi, a sunna, ko a aiki, ko a furuci, ko a takrirat, abin da ya tabbatar, ko a babin kiyasi, ko a babin ijma'i. Waɗannan su ne ake kiransu masadir shari'a ce, wadda da su ake auna duk abin da ya zamanto ko halali ko harami, ko ja'izi ko wanda ya zamanto bai inganta ba. Saboda haka ne Shehu Tijjani Abul Abbasi radiyallahu ta'ala anhu yake ce mana, idza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, fama wafaqa fakhuzuhu wama khalafa fatruku. Idan kuka ji an ce na ce wani abu, ya ce to ku mini adalci. Adalcin da za ku mini shine ku ɗauki maganan ku ɗora akan skeli na shari'a, mizani shar'i. Fama wafaka, abun da yayi daidai da shari'a nawa ne, fa kuzuhu, ku riƙa. Wa ma khalafa, abun da ya saba da shari'a, ba ya saba da sunna, ya saba da Qur'ani, fatruku, wato ku bar wannan abun, ba nawa ba ne. Kaga wannan shine adalci, wanda kuma wannan ke nuna mana cewa an nuna mana kowa ya zamanto ya san meye sikelin, ya san kuma yadda ake awo da sikeli a babi na shari'a. Saboda haka kamar wani haskawa Shehu Tijjani yayi cewa muridansa da almajiransa kowa ya san menene mizanin, menene kuma mizanin shar'i, waɗannan masadir na shari'a din, saboda a gwada maganganunsa a ga sun tabbata haka abun yake. Wai akan haka ne Shehu Mushal Islam radiyallahu anhu yake cewa dole ne ragama ko linzami na rayuwa gaba ɗaya na duniya zamanto yakunu zimamul alamin jami'ihim bi aidi rijalin bil ulumi tamakkanu. Dole zai tabbata A wurin ko a hannun waɗanda suka zamanto tamakkanu, sun tabbata bil ulumi. A kuskure ne ko kuma ganganci ne ko wauta ne ya zamanto a ɗauki abin da wasu waɗanda wawaye ne suka aikata, a ce an yi wa mutane wadda suka zamanto malamai, wadda duniya ta musu shaida su malamai ne kuma sun rayu cikin rayuwa mai tsafta. In an samu wasu sun je sun yi wani abu na rashin hankali, kuma sun yi sojan gona, sun ce ai almajiransu ne ko muridansu ne, abin da ya kamata ai me ya kamata? Sai a ga haka tafiyar take, magabata haka suka tafi. Misali yanzu mu a nan kasan akwai waɗanda mun san hatta bayyana Shehul Islam ya same su a matsayin manya-manyan malamai waɗanda duniya tana ji da su. Misali, za mu ga irin Kano, za mu ga irin su Shehu Abubakar Atiku, su Shehu Tijjani Usman, su Shehu Usman Alkalansawi, su Shehu Sani Kafanga, nan waɗanda duniya ta musu shaida su malamai ne tun kafin zuwa bayyanan faida. To sai ka ga baka dubi kaman yadda rayuwarsu ta tafi ba, sai an samu wani tantiri ya sake layi, ya ɗauki abubuwa na son zuciya ya ɗora, yana tafiya akan abin da ya saba wa shari'a. Shikenan sai ka ce ai ga yadda suke, ga yadda wato mutanen nan suke, ga yadda lamuran su yake tafiya. Kaga ba adalci ba ne. In adalci ne sai a bi yaya magabata ko kuma yaya jagorori a yanzu wanda suke, ya tafiyar su take. Wannan shine tafiya akan mizanin shar'i, wato akan abin da duk ya zamanto ya dace da shari'a fa ni'ma, sai a ɗauka, abin da ya saba kuma sai a watsar da wannan abun. Na'am, wal arda.
والأرض وضعها للأنام. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am, wal arda wada'aha lil anam fiha fakihatun wan nakhlu zatul akmam wal habbu zul asfi war rayhan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Yana daga cikin abin da Allah ya muku, wal arda wada'aha, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya shimfida wannan ƙasa ta zamanto lil anami, wato saboda halitta su amfana da ita. Wato ƙasa ta zamanto Allah ya halicce ta, an halicci ƙasan kafin sama, amma shimfiɗa ta sanda aka shimfiɗa sama aka shimfiɗa ƙasa. Saboda haka ya zamanto za mu ga wal arda ba'da zalika dahaha. Bayan an gama maganan sama a cikin suratul Naziyati, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana yadda abun ya kasance, ya ce bayan wannan sai aka shimfiɗa ƙasa, wadda wannan ƙasar a ciki ake samu akhraja minha ma'aha wa mar'aha, ruwa da ake buƙatarsa daga wannan ƙasan yake bayyana, abin da ya zamanto mar'a, wato wurin kiwo, abin da dabbobi za su ci don su rayu, abin da ya shafi ciyar da dabbobi, feeds da sauransu na ciyawa da sauran abin da yake zamantowa abincinsu, mata'an lakum wa li'an'amikum, duk daga wannan ƙasa yake bayyana. Wato haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara. Saboda haka ya zamanto a janibin abin da ya shafi ƙasa, ya zamanto Allah ya gaya mana surori mabambanta akan wannan janibi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a Bakara, wallazi ja'ala lakum ma fil ardi jami'an, shine wanda ya sanya muku ko ya halitta muku abin da ya zamanto a cike cikin ƙasa jami'an gaba ɗaya. Saboda me? Saboda ku amfana da wannan abun. Abun da ke cikin ƙasa yana da yawa. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin suratul Ra'd ya jero mana wasu daga cikin abin da ke cikin ƙasa wadda ake amfana da su. Wa huwa allazi madda al-arda wa ja'ala fiha rawasiya wa anhara. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shine shimfiɗa ƙasa. Bayan wannan shimfiɗa ƙasan ya sanya ainihin turaku wadda aka ɗaure ƙasan, aka ɗaure ƙasan yadda ƙasa ake sa noti a ɗaure ainihin wani ƙarfe ko wani inji, haka aka sa duwatsu ya zamanto wal jibala autada, ya zamanto su suka ɗaɗɗaure ƙasan gaba ɗaya. Bayan Allah ya wannan, sannan ya sa wa anharan, aka sa ƙoramu wanda ake buƙata, kai wa min kulli samarat, da duk nau'in kayan marmari da ake buƙata, sai ka ga daga cikin ƙasan yake fitowa, sinwanin wa ghairi sinwani, wato nau'i mabambanta. Kaga wani abu kalansa ɗaya Amma sai ka sa a baki, wannan sai ya ɗaci, wannan ya yi bauri, wannan ya yi tsami, wannan ya yi zaƙi. Amma duk yusqa bima'in wahid, duk an shayar da su ne da ruwa guda ɗaya. Ikon Allah ke. Inda a ce kai ne aka baka kaya set 10, aka ce wannan ka yi shi blue, wannan ka yi shi kore, wannan yellow, wannan ka yi shi wane ne, aka baka duk specification ɗin, sai ka tara guda 10 nan, sai ka sa su a cikin ramin wurin da ake rini. In sun tashi fitowa, ya za su fito? Kala ɗaya. Saboda wannan sana'atu adamiyyin ne, aiki ne na ɗan adam. Amma shi Allah Tabaraka wa Ta'ala, da ruwa ɗaya da aka yi, abin da zai yi zaƙi ya yi zaƙi, da ruwan nan ruwan kuma abin da zai ɗaci ya ɗaci. Tabaraka wa Ta'ala. Wannan ya sa mana saboda alkhairai da suke cikin ƙasa. Bayan wannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce mana, huwallazi ja'ala lakum al-ardha zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhin nushur. Har yanzu shine dai Allah nan, huwallazi, ya shine wanda ya sanya muku al-ardha zalulan, ƙasa ta zamanto aka sawwake maku ƙasa, za ku iya tafiya a cikin ƙasa. Akan ƙasa mutum yana tafiya ba zai zamanto tana raurawa ba, in dai ba an samu wani jarrabawa irin ko girgizan ƙasa ko irin landslide ɗin na yadda za ka ƙasa ta buɗe kawai ta haɗe, ko kuma irin abubuwa da suke faruwa da yawa, wadda alhamdulillah mu a wannan yanki namu, musamman na Afirka ta Yamma, da sauƙin abubuwa na zalazil, za ka daɗe ma baka ji maganan ba. Amma wuraren Asia, wato har koyarwa ake a makarantu, irin Japan da sauransu, a cikin syllabus ɗinsu akwai koyarwa akan abin da ya shafi girgizan ƙasa, saboda yara in sun ji alama kaza da kaza, to za a fara girgizan ƙasa ne. Saboda haka ga yadda za su ɗauki mataki na gaggawa, da yadda za su kare kansu da abin da ya kama da haka. Wannan sai ya zamanto ƙasa Allah ya hore mana ita zalulan. Allah ya ce famshu fi manakibiha, ku tafi a sasanninta, a geffanta, ko ta ina, kuma wa kulu min rizqihi, sannan ku ci daga cikin arzikin Allah Tabaraka wa Ta'ala, wa ilaihin nushur, sannan tayarwa fa gare shi yake tabaraka wa ta'ala. Yadda kuka ci daga alkhairan da ke cikinta, to za a zo gaban da kuma minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukra. Daga gare ta muka fidda ku, wato halitta kenan. Inna masala Isa indallahi kamasali Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. Wa fiha nu'idukum, kuma cikin ta za mu mai da ku daga ƙarshe kuma, wa minha nukhrijukum taratan ukra, zuwa wani lokaci kuma za mu fidda ku ya zamanto a wani lokaci daban. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana Suratul Zariyati, wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun. Wato mu muka shimfiɗa ƙasa. Allah ya ce fa ni'mal mahiduna nahnu, mu muka iya shimfiɗi kuwa, tabaraka wa ta'ala. Wato yadda ya shimfiɗa ɗin, ya ce ba wanda zai yi irin wannan shimfiɗar ta dace irin wannan. Yasa kaga wurare daban-daban, wato ƙasan ta ɗauki nau'i daban-daban. Wani wurin kaga arewacin Najeriya akwai abin da an shuka a ƙasa zai fita. In kaga bai fita a arewa ba, to an shuka shi a kudu zai fita. To saboda nan ma yadda ƙasar take, abin da ya shafi soil texture, abubuwan da sinadaran da ke cikin ƙasan mabambanta ne. Yadda mutanen suka bambanta, haka ƙasar kuma ta bambanta. Zai zamanto abubuwa da yawa. Shi yasa akwai ma wani ƙwararre haka a cikin hidimar noma yake cewa, ya ce bai ga dalilin da zai sa a ce akwai hidimar ƙarancin abinci a Najeriya ba. Wani mutumin Scandinavia ne, wani Mr. Guy Ness, ya ce domin akwai abubuwa guda huɗu, wadda waɗannan abubuwa guda huɗu da za ka je ƙasashe da yawa a duniya baka same su ba, amma dukkan su hudun akwai su a Najeriya. Ya ce abu na farko, muna da yalwa na ainihin ƙasa, ƙasa ne mai yalwa ƙwarai da gaske. Yanzu misali, har yanzu za ka iya tafiyan awa 5 a cikin jiha ɗaya. Yanzu misali, in a Borno ne, in ka tashi daga Shani ka ce za ka tafi Baga, aƙalla ka yi awa 5 a cikin jiha ɗaya. Kaga wannan ana magana abin da ya shafi wato landmass, abin da ya shafi fili, ƙasa. Ba mu da ainihin ƙaranci na ƙasa a ce ai ba a yadda za a yi. A'a, akwai ƙasan, to ya za a sarrafa ta? To nan ne kuma fa karatun zai juya, sai ya zamanto saboda son zuciya, so da dama sai kaga yadda za a yi noman ba zai yiwu ba.
Saboda za ka iya sai da buhun masara biyu, kamar dai bara abin da ya faru, baka sayi taki buhu ɗaya ba. Sanda kuma aka gama noman, abun kuma ya sake zuwa ya ƙara lalacewa. Allahu alam, ba mu san dai me Allah zai yi kuma a damunan da za a shigo ba, domin akwai barazana ƙwarai da gaske. To wannan shine abu na farko, abin da ya shafi yalwa na ƙasa, landmass. Abu na biyu, muna da isasshen jama'a, abin da ake kira population, active population. Muna da ainihin mutane masu ƙarfi a jiki waɗanda ake kiransu mutane matasa, su suka fi yawa a cikin population na Najeriya. Ba samu yawan tsofaffi ba, ba samu yawan yara irin 'yan ƙanana waɗanda 'yan bani babu ɗin nan ba, ba su ba ne suka fi yawa. A'a, matasa masu ƙarfi a jika su suka fi yawa. Wannan wanda za ka ga a wasu ƙasashen suna da wannan matsalan, sun da sun sa birth control na batun haihuwa, ya zamanto haihuwar an takaita, ya zamanto gashi babu matasa, kuma duk garin an zamanto tsofaffi waɗanda su ba za su iya aiki ba. To ba mu da wannan case ɗin a Najeriya. Shine abu na biyu. Abu na uku, muna da abun da ya zamanto human resources, wato abin da ya zamanto mineral resources, wato albarkatu na ƙasa, waɗanda za ka ga Allah ya ba wa ƙasan albarkatu masu yawa. Kowane yanki akwai abin da Allah ya ajiye saboda amfanan mutane da amfanan ƙasar da sauran jama'a. Wannan shine abu na uku. Sannan abu na huɗu, akwai abin da ake kira technical know-how, yadda za a samu wadda suka san hidimar a karance, a ilmance, su koya wa mutane. Muna da universities, jami'o'i wadda na agriculture ne, kamar a Makurdi akwai University of Agriculture. Mu a nan muna da ainihin makarantu mabambanta akan abin da ya shafi sanin harkar noma, harkar extension, harkar wane ne, wadda ya zamanto ya ce duk ƙasar da ta tara waɗannan abu guda huɗu, ba dalilin da za a ce ƙasar tana fama da yunwa. To amma da abun ya tashi, aka tashi samun matsala, shikenan sai sallan ta ɓaci daga kan liman. Ya shikenan ai, in mamu ya samu matsala, ai ba matsala ko? Matsalan mamu ba zai shafi limami ba. Amma in liman ya samu matsala fa, an samu matsala. To wannan sai ya zamanto yawanci waɗanda suke jagorori akan abu yayi kyau, sai aka fara samun daga kansu matsalan ma ta fara tasowa. To wannan shi yasa sai ya zamanto kawai a ci da haƙuri har lokacin da Allah zai canja mana. Ware kuma akwai abin da mu za mu iya yi, mu yi ƙoƙari. Mutanen banza su suke tsayawa, mutanen banza su zo su karɓi gwamnati. Mutanen kirki idan suka yi sakaci, ba su yi da kaman suna yi ba, shikenan. Idan ainihin waɗanda sun zamanto masu mummunan tunani, masu mummunan wato tanadi akan ƙasar, suka zo suka karɓi ƙasar, shikenan, ba wani abu. Sai ka zama ga ana ta kuka, ana ta wahala, ana ta neman wai me za a ci, me za a ci. In ka samu mutum 10, kusan mutum takwas a ciki duk tunaninsu bai wuce me za a ci ba. Eh, ya za a yi, ya za a yi, me za a ci, me za a ci. Wanda kuma a ƙa'ida duk mutumin da bai fi ƙarfin abu uku ba, to bai ma zama talaka ba a ƙa'idan duniya. In ka dubi abin da ake kira poverty index, abin da ake gwada ainihin tsayi da faɗi na talauci, to ba za a ce mutum ya zama talaka ba sai ya fi ƙarfin abinci, ya fi ƙarfin muhalli, ya fi ƙarfin sutura. Yanzu guda ukun nan, mu wanda ya fi ƙarfin ukun nan, ai shi kan shi ne mai hali, ko? Yawwa, shi kan an gan shi ai gari ya waye. To a hukuncin ƙa'ida na duniya, duk wanda bai fi ƙarfin abu ukun nan ba, bai zama talaka ba tukunna. Sai ya fi ƙarfin waɗannan abu guda uku, sai a ce to yanzu kan ya zama talaka. Duk abin da ya nema, wato yana neman wadata ne, yana neman shuhura, yana neman abubuwan alfahari da sauransu. To kaga wannan fa in ka rasa ukun nan, mutum bai same su ba, shi ake kira yana rayuwa ne below the poverty line, yana ƙasa da talauci, bai zama talaka ba tukunna. Yau in ya samu ukun nan to ya zama talaka, sai a fara neman wadata. To kaga karatun da yawa, karatun da yawa. Kuma duk abun nan ya kamata a ce an wuce su, in ba ainihin saboda mummunan tanadi da wasu policies da marasa wadda ba su da luɗufi a cikinsu ba. Ya kamata a ce an wuce wannan tuntuni, ya zamanto ɗan adam ba ma tunanin abinci yake ba. A'a, ba maganar tunanin abinci ba. Akwai ƙasashen da Wasu daga cikin mu a nan duk sun je wasu ƙasashen da Faransa ta rena, irin su Senegal, irin su Kamaru da sauransu. Ko abinci aka kawo, zaka ga mutumin da bai wuce ordinary talaka ba, duk lokacin cin abinci za a kawo akalla kala biyar. Shugaba, ba haka ba ne? Ta, haka abun yake. Nan kuma da ƙyar za ka haɗa ainihin mata yassara ko ka fito da shi. Nan ma wanda in an dubi abin da za a ci ɗin ba abinci ba ne a ƙa'idan nutrition na duniya. Ƙa'idan masana harkan abinci, yawanci abin da ake cin ai malam sai dai a yi shiru. Kawai in an ci kuma a sake mata dumame ko a haɗa mata wuta, shikenan, a sake ɗorawa, shikenan. So kuma duk waɗannan abubuwan, wallahi al'azimi, ya kamata an wuce wannan gaban. Yawa, ya kamata an wuce, amma saboda zalunci mummunan abu ne, ba abin da ke kashe ƙasa da zalunci da jahilci da talauci. In ukun nan suka haɗu, ba yadda za a yi aje ko ina, sai dai a zaman tonon menene, tonon wane ne mai tonon rijiya ko? Yawa, yana ƙara ƙasa, yana cewa dai ana samun nasara, an kusa isowa. Hey, an kusa isowa. Wai duk da haka a yanzu yadda ake gogewa wayan nan, wasu haka za su fito, ba sa tsoron Allah, ba sa kunyan Allah, ba sa kunyan manzon Allah, ba sa kunyan bayin Allah, su ce maka ai ba matsala a Najeriya. Eh, ai ba matsala kawai saboda dai bambancin ra'ayi ne na siyasa. Yunwa ya san siyasa ne? Eh, an yiwa bai san siyasa ba ko shi kan zahiri ne kawai. Saboda haka akan ƙarƙashin wannan, wal arda wada'aha lil anam, ƙasa Allah ya sanya ta ne lil anami, saboda amfanan halitta, wadda kuma a dinga tasarrufi a kanta, wa taraddudu fiha, a dinga kai kawo, fi iktisabil ma'ashi wal ma'adi, ta wurin rayuwa a cikin abin da ya shafi samun yadda za a yi rayuwa mai tsafta, wal ma'ad, da kuma abin da ya zamanto rayuwa ta can gaba, yadda a nan duniya ake neman ta. Wanda ya bai samu cikakkiyar nutsuwa ba, ibadan ma sai ya zamanto ya haɗu da matsala, sai ya haɗu da matsala. Kwanaki wani ya ce mini a gidansa bai samu jam'i ba, a sai raka'a shida yayi. Da ya zo kuma da yaran da matan duk ba su hanyar, sai can sallar ta ki karewa. Ya ce ni kan me aka yi ne? Sai wani yaro, shi kasan yaro bai da kesin da ba shi ya kiyaye, ya ce baba fa guda shida muka yi. Sai la haula wala quwwata illa billah. To kaji wani ma aka ce subhanallah, raka shida akai, matan cikin gida ne suka gane, eh, amma duk na cikin masallacin ba su gane ba. To ka ga an shiga matsala yau. To saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wal arda wadaha lil anam, wato Allah ya sanya ƙasa saboda ya zamanto amfani ga a duniya, ya zamanto amfani akan abin da ya kasance hidimar da za a yi zuwa lahira. Fiha fakiyatun, fiha fakiyatun wan naklu zatul akmam. Fiha, a cikin ƙasar nan dai har yanzu Allah yana gaya mana amfanin ƙasa ne da yadda za a mori ƙasa. Kuma batun ƙasar nan, ‘yan uwa, har yanzu duk inda aka samu wani abu na abin da ya zamanto na amfani, imma a ce kwalli ne, imma a ce gold ne, imma a ce duk ko meye aka samu a sunan albarkacin ƙasa ko albarkar ƙasa, wasu suka je suna ɗan samun abin da za su ci abinci, hidiman neman arziki. In har ana son a raba su da wannan sana'a saboda suna yin abu ba bisa ka'ida ba, to kafin a raba su da wurin a sama musu abin da za su yi. Idan ka hana mutum abin da zai, kana son ka hana shi abin da yake, to dole ka bashi wani abu. Ka ƙwace na hannunsa, baka bashi wani ba, kuma ka ce ya rayu, ta ina zai rayu? Ba zai rayu ba. To in wani tsoron Allah ya sa ya kiyaye, ya jajirce, wani fa zai sake layi. Yawa, yadda sai ya zama kamar yaron da ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, shi ma ba zai yi baccin ba. Ya su haɗu duk su zauna su kwana a zaune. Ko to yanzu abin da ke faruwa kenan. So da dama wasu fitintinu da muka samu suka zo suka faru irin wannan ne. An samu arziki a cikin ƙasa, wasu suna zuwa suna samun alkhairi, sun bar komai, sun bar kiwo, sun bar noma. Haka kawai aka zo aka ce to an rufe wurin, an sa doka, an ba an sayar, an ba wa kamfani, an yi menene. Su kuma me matsayinsu? A kowa ya ta kansa.
To kowa ya ta kansa nan fa, to nan ne aka shiga kuma inda aka shiga. To wannan ya zamanto ka'ida ne duk ƙasa a duniya, in dai irin wannan ya faru, to ko ai formalization wanda za su yi aikin a ce musu kaza ne, wato sai ka bi ka'ida kaza, ka yanki form, ka cika sharadi kaza kaza kaza, gwamnati ta baka a rubuce ka ci gaba, shikenan. Ko kuma a an hana, to in an hana wani window aka buɗe saboda ya zamanto an riki wani abun da za a riƙa a babi na sana'a wanda za a iya zama a rayu cikin tsafta, cikin ainihin mu'amala mai kyau. Fiha fakiyatun, a cikin ƙasa har yanzu Allah ya muku tanadi wato kayayyakin marmari, wan nakhlu zatul akmami, da kuma dibinai wanda suka zamanto zatul akmam, ma'abota konso, wato suna da kwasfa, suna da kwasfa wanda ya zamanto a cikin wannan kwasfar ake samun dabino wanda ke da abubuwa da yawa a ciki, daga hudan dabino din da sauran abin da zai biyo baya. Shi a cikin tsiro, wato dabino yana da wani irin daraja ne, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin tsiro akwai wata bishiya wadda take kama da mumini, wadda take kama da mumini, ita ce kadai wadda idan ka yanke mata kai ba za ta rayu ba. Yanzu dibino in dai aka yanke kansa to ya mutu. To kama haka ne sai ya zamanto manzo Allah da ya tambaya ya ce wa ya san wannan bishiyar, sahabbai duk suka yi shiru. Abdullahi Ibn Umar yana wurin, ya ce shi tun lokacin ya gane bishiyar dabino ne, ya ce amma saboda shi yaro ne, ga kibaru sahaba, ga ma babansa Sayyidina Umar duk suna wurin, duk ba a yi magana ba, to shi me zai ce? Sai ya shiru. To sai daga baya yake cewa kaza, sai Sayyidul Wujud ya ce ai hakan abun yake, wato dabino yana da irin wannan daraja din, saboda haka ya ƙunshi abubuwa da yawa wanda ake rayuwa a kansa, kamar yadda kaga saniya wadda ba abin da ake yarwa a cikin lamarinta gaba ɗaya, hatta tarosan dabbobi, ai kaga kashin shanu menene? Taki ne, taki ne. Wani lokacin an sa shi ma a matsayin organic sai ya fi ma na zamani din fa'ida, saboda shi baya kashe ƙasa. Sai zamanto bincike ya nuna saniya tana da abu 48 a jikinta, amma babu ɗaya da ake yarwa, babu ɗaya da yake yarwa, saboda albarkan da Allah ya sa mata. Har abin da ake ganin shi kamar najasa ne, kamar abu ne ba shi ba komai ba, shi in an ɗauka aka kai sai ya yi amfani. Wanda aka sin inda za ka ɗauki kashin jaki ka kai, yaya? Ba da amfani. Kaga Allah yakan fifita abu, hatta bayan gida sai ya zamanto na wani yafi na wani daraja, saboda iko na Allah Tabaraka wa ta'ala da yadda yake da iko mutlaki, kuma ba wai na wani ba ma, hannun dabbobi, wani a sa ya zama amfani, wani a sa ya zama guba. Allah Tabaraka wa ta'ala ta fiya fakiyatun wan naklu zatul akmam wal habbu, wal habbu zul asfi war raihan wal habbu. Har yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan kasan wadda wal arda wada'aha lil anami, to ga wani aikin da kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yayi, shine ya sanya muku wato alkama, hinta da su sha'ir da duk wani abin da zai iya ba da ƙwaya wadda ake iya rayuwa a kansa, wasairu ma yutaghazza bi, abin da ake iya rayuwa a kansa na ‘ya'ya, kamar nan a ce ƙwayoyin masara ko ƙwayan gero ko dawa da sauransu. Waɗannan su ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya dasa su a cikin ƙasa, haka suke kuma haka suke hayayyafa su fito a bisa ƙa'idan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa musu. Shi yasa saboda muhimmancin su, duk abin da ake rayuwa a kansa an hana a yi ihtikari. A yi ihtikar wato a yi hodin, a je a saya a tara saboda mummunan nufi, wa iya tsada a sayar, haramun ne, muddin ya zamanto qutu ahlul baladi, abincin mutanen gari. Amma wani abu ne wanda ya zamanto ba a rayuwa a kansa, wanda bai wuce abin da ya shafi wato wani ƙari kamar spices haka ba, misali ko barkono ko wani abu wanda ba a kansa ake rayuwa ba, malamai suka ce in mutum ya ɗauka ya ajiye saboda ya samu amfani, ko kuma ya ajiye in lokacin da za a yi amfani da kuɗi ya taso, lokacin da za a aikin gona ya sayar ya samu wani abu, nan daidai ne. To wannan sai ya zamanto habbu a nan duk wani abun da ke ba da ƙwaya ya shigo cikin wannan gaba. Wal habbu zul asfi, da ainihin abun da ya shafi ƙwaya, zul asfi, ma'abocin ainihin a wanda ya zamanto yake da karmami. Asfu abubuwa ne kamar guda uku, wato akwai waraqun nabat, wato ganyen ainihin tsiro ana kiransa asfu. Sannan karmami wanda bayan an yi girbi an cire, misali ko masara Zaka ga wannan ainihin karan wadda dabbobi ke da bukatansa, shi ma ana kiransa asfu. Saboda haka za mu samu a suratul fili, waja'alahum ka'asfin ma'kul, sai muka zamanto muka mai da su kaman wato karmami waɗanda aka ci suka rididdige, sai muka zamanto muka mai da su haka. Wato nan wasu kuma suka ce atibnu, wato abun da ya shafi in an zo shi ana shiƙan dawa ko kuma gero ko wani abu, to ƙaiƙayi da abun da ya kama da haka, da wanda aka tara, wanda dukansu za ka ga abubuwa ne wanda ɗan adam ya cire nashi, sauran na dabbobi ne. To duk sun shiga cikin wannan babin wal asfu aizul asfi war raihan, da sauran abubuwa na arziki wanda ya zamanto ya yi al mashmum, abubuwa masu kamshi, abubuwa da shi kuma ɗan adam yake rayuwa a kansu, wato abubuwan da suka fita a cikin arzikin Allah Tabaraka wa ta'ala suka tabbata nan kuma suna ba da wani irin kamshi a cikin mu'amala, idan an ji su za a ji suna kamshi ƙwarai da gaske. Wannan su ne su ma duk Allah ne tabaraka wa ta'ala ya dasa su a ƙasa, ya ba da su saboda ya zamanto an amfana da su, an kuma samu makaraji akan dukkanin abin da ake buƙata. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin ayo da cikin ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya muku, da wanne wanne ne ya kasance kuke karyatawa? An sa babu. Nan lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan sura, sahabbai suka yi shiru. Sai manzo Allah ya ce, kun bani mamaki, lokacin da na karanta wa aljanu wannan sura, da suka zo aka zo fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazzibani, sai suka ce wala bi shay'in min ni'ma'ika rabbana nukazzibu falakal hamdu. Ubangiji, mun kasance ba ma ƙaryata wani abu, ba ma butulci akan wata ni'ima daga cikin ni'iman da ka mana, sannan mun gaskata, wato ba mu ƙaryata ba, mafalakal hamdu, godiya ya tabbata gare ka. Yace haka aljanu suka amsa mini, amma ku an karanta kun yi shiru. Wannan ke nuna mana Imam al-Hakim ya ruwaici wannan hadisi a cikin daga riwaya na Jabir akan cewa ni'imomin nan su ne za mu ga wannan an maimaita har sau 31 a cikin wannan sura mai albarka. Na'am, khalaqal insana.
خلق الإنسان من صلصال كالفخار. وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am, khalaqal insana min salsalin kal fakhar wa khalaqal janna min marijin min nar fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Allah Tabaraka wa ta'ala ga kuma wani sifarsa har yanzu. Wato za ka ga suratul Rahman waɗannan sifofi ake ta kawowa na Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda yake da irin wannan sifar mutum ya bar shi ya je ya kama gunki, gunkin da bai san inda ya fito, bai san inda yake, bai san inda zai je ba, bai amfani kansa bare ya amfani wani. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana abubuwa irin waɗannan saboda mutum ya zamanto ya kama abu wanda ya zamanto yake da hujja. In abu yana da hujja to fa nima, in aka rasa hujja kuma abun ya lalace. Shi yasa Qur'ani yake ce mana kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, kace musu su kawo maka hujja in dai sun tabbata su masu gaskiya ne. To khalaqal insana, Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya halicci al insan, ya halicci mutum wato Adam. Adam a nan ya zamanto shine halittarsa ake nufi akan wannan gaba, ya zamanto ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al ba'si fa inna khalaqnakum min turabin, mu ne muka halice in kun dai kuna kokonto akan tashin kiyama to ku tuna mu muka halice ku daga turbaya. Ana nufin asali kenan shi annabi Adam alaihi salatu wassalam da aka halice shi, wanda ya zamanto shi Adamu da Hawwa su sun zauna tare. Annabi Adam aka fara halitta. Bayan an halicci annabi Adam sai aka cire haƙarƙarinsa na hagu guda ɗaya aka halicci Hawwa'u. To sai don su ta zamanto masa abokiyar zama wanda suka zauna tare. To ana tare sai ya zamanto lokacin da aka halicce ta, mun ce annabi Adam ya dube ta ya ce mata me sunanki? Ta ce sunanta Hawwa'u. Ya ce me yasa aka sa miki suna Hawwa? Ya ce li'annani kharajtu min hayyin, domin ni na fita ne daga rayayye, Daga wani abu aka fitar da ni, amma abun rayayye ne. Kaga Annabi Adam ai rayayye ne. Wannan ce to shikenan. Yace bayan haka me sunan zuriyarki, abubuwan da za su yi infisali, za su fita daga jikinki su zamanto zuriyanki na 'ya'ya? Yace waɗanda suka biyo jinsi na su aka halicce su, na haife su a cikin sifa na mata, za a kira su da suna nisa'u, mata. Ce me yasa aka ce za a kira su da suna nisa'u? Ce li'annahum yansawna khaira sari'an, domin suna manta alkhairi da yawa. So da dama kuna tafiya lafiya kalau, idan kayi 99 saura ɗaya ka cika 100, sai aka samu wani tuntube. Idan ta fita giya, sai ta karanta maka abin da baka sani ba. Eh, saboda wannan ɗabi'ar su ce. To amma saboda shi ɗan adam, musamman namiji, shi kuma ya zamanto an bashi wato wani irin ƙarfi sama da su, to sai ya zamanto kada ya biye su. Yawa, idan mutum ya biye su sai ya abin da kuma zai fada ya zamanto ya shiga uku ko ma uku sau uku. Domin wata rana wani mutum matansa uku suka ɗan tsokane shi, dama shi ma yana cikin wani jalala. Suka tada rigima, yayi yayi gyara su, gyaruwan ya gagara. Can sai ce to ku tsaya, na muku saki tara. Kowace ta ɗauki uku uku uku, ba uku sau uku tara ba ne? Shikenan, kaga ya kashe gida, ya kashe gida. Shikenan, can da ya sauko abun ya dame shi, sai ya zo wurin malamin mu ya ce akarmakallahu, akwai matsala. Ce a dole ai, ka kori mata uku kuma saki uku uku. Ce me ya faru? Ce gashi na. Ce wallahi saki tara na musu. Ce nawa? Ai ce tara. Ya ce subhanallah. Ce to yanzu ya za? Ce a yadda za a yi kenan. Ai shi kenan, sai su je kowace ce hatta tankiya zaujan gairahu. Sai je ta zauna, in sun gama yadda sun yi aure sun fita, wani abu ya haɗo su da wancan suka fito, ba na ainihin kunna wuta, don ba na kashe wuta ba ne, ba na kunta wuta ɗin nan ba. Yawwa, to shikenan sai ka aure, amma ba ka ba waɗannan ka sun tafi. Take fara ka haɗa zufa mala, saboda ya kunno rigimar da ba zai iya kashewa ba. To shi yasa sau da dama idan suka taɓa mutum, to shi kada ya ɗau mataki lokacin da ya fushi. Wance Imam Ahmad bin Hanbal ya ce ya shekara 40 da matarsa bai taɓa samun matsala ba. Shi ne aka tambaye shi me ya faru, ya ce ai lokacin da take magana ba na magana. Ni kuma lokacin da nake magana ita ma ba ta magana. Ba shi kenan ba, ai faɗa na mutum biyu ne ko? Yawa, kai ka ja, shi ma ya ja, daga nan sai a tsinka a wurin gaba. To shi kenan, in mace ta ja kai ka ja, sai a shiga wani babi wanda ba daɗi. To saboda haka wannan halitta na ɗan adam ya zamanto na farko shine Annabi Adam alayhi salatu wassalam, min salsalin khalfakhar, wanda aka halicce shi da yumbu wanda ya zamanto busasshe, wanda idan an taba shi yake ba da murya. Wato shine aka halicce Annabi Adam alayhi salatu wassalam daga wannan. Bayan wannan, wa khalaqal janna min marijin min nar, sannan an halicci aljanu. Abin da yasa ake kiran aljani shi aljani, wato aljannu abin da ya zamanto ya buya, ya za janna alaihi lailu, yayin da dare ya shiga duhu. To shi aljani sunansa jannu saboda ido baya iya ganin sa. Yawwa, kuma a wannan mummunan kuskure ne da yawa wani ma har ya ce yaushe yana neman a bashi wani abu na ya ga aljani. To aljani ya maka me? Me za ka yi da aljani? Ba abin da za ka yi. Allah ya yi ka mutum ka ce kana neman aljani? Me za ka yi da shi? Me zai maka? Me zai baka? Ba abin da zai maka. Saboda haka surkulle ne kawai da neman fitina. Mutum a bashi wanda ya je ya ɗauki wasu asma'ai, wasu dalasim, ya yi ta bugawa, ya zamanto gashi gashi na ya zamanto baina baina, shi ba mutum ba, shi ba aljanin ba. Saboda ya je ya karanta wasu asma'ai, ya kira wasu kuddamu, sun zo sun jirkita masa lamari, shikenan sai ya zamanto muku damuwa a cikin anguwa. Da yawa yaran da sun sake layi saboda irin wannan jaye-jayen. To saboda haka mummunan abu ne. In kana neman wani abu na ludufi ne, ka je waɗanda ahalin abun su baka da izini, ka je ka karanta, shikenan zai zamanto ayan Qur'ani ne, salati ne, menene, ga sunan da yawa, gwargwadon abun da zaka iya, kuma ka ɗora, ka ɗora akan me, akan abun da suka ɗora ka kai, kar ka canja, kar ka canja.
Wani daga cikin shehunanmu, Maulana Sha Abdul Fatih, yake ce masa, ya ce masa, kayanmu mu muka san kayanmu, saboda haka in mun baka yadda muka baka, kada ka rage, kada ka ƙara, shikenan, mu muka san kayanmu. To wannan sai ya zamanto a cikin janibi na abun da wasu yan uwa suke yi na maganar issue na aljanu ɗin nan, bayi da fa'ida. Yawa, bayi da fa'ida, bayi da alfanu. To da dama ba ma matsalan shi wanda ya yin ba, abun sai ya bi zuriya. Da yawa wani ya je ya tsokano su, sai abun a bi zuriya gaba ɗaya. Saboda haka can sai ga fitintinu suna ta faruwa a cikin ‘ya'yan da aka haifa, wannan da matsalansa, wannan da matsalansa, saboda kuma ba shi ya nemo matsalan ba, iyayen su suka nemo wannan matsala. Wa khalaqal janna min marijin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce an halicci aljani. Anan wannan ana nufin Abul jinni, wato Abul jinni wa shine Iblis. Iblis da kansa an halicce shi ne min marijin, ay min lahabin khalis min ad-dukhan, daga ainihin harshen wuta wanda shi bayi da ainihin, babu hayaki tare da shi. Daga wannan hasken wutan da shi aka halicci shi Iblis, wato shine wanda ya zamanto ablas, wanda ya zamanto wanda aikinsa ya lalace, ya zamanto shaɗana, ya zamanto ya nisanci Allah, sai aka ce masa shaidanu. Wa khalaqal janna min marijin min nar, aka halice shi daga wuta wanda ya zamanto babu hayaki tare da shi, min narin. A wani kauni aka ce aka halice shi daga wuta. Ganin wannan shi yasa yayi wani kiyasi da ake kiransa alqiyasul fasid. Alqiyasul fasid, shi an halice shi da wuta ne. A zahiri wuta menene? Haske ne. Shi kuma Annabi Adam an halice shi da me? Da yumbu, wanda ya zamanto ƙasa, kuma wani abu ne mai duhu, wani abu ne baki. Saboda haka da aka tashi sai yayi wani irin kiyasi, ya ce ai shi bai dace yayi wa annabin Allah Annabi Adam sujada ba, saboda ai tun farko ma ana khairun minhu. Yace wai yana sama da Annabi Adam. Eh, ai asali, in dai asali ake dubawa, to ai shikenan, shi an halicce shi ne da haske, tunda haske yana sama da duhu, to ai shikenan, ana khairun minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min dinin. Wato an halice ne da haske, an halice shi da me? Shi kuma da abun da ya zamanto tabo ko yumbu, abun da shi ke sai ya zamanto abun ya lalace. Abun da ya kamata ya duba ba Adamun zai duba, umarnin ya kamata ya duba. Waye ba da, waye halicci Adamu? Waye halicci shedan? To waye ce ayi sujadan? Shikenan. To da ya dubi wanda ya ce ayi sujadan, shikenan, da shi sai ya bi wannan abun ya tabbata. A ce akwai lokacin da ya nadama har yake cewa shi inda ya samu dama da ya tuba sai ya zamanto shi ma ya zamanto na Allah. Ta yi mai sauƙi ne, to ya za a yi? Ka je ka yi wa kabarin Adamu sujada. Ai dama an ce kamar sujada ne ba ka yi ba, to ka je ka yi masa. Ca yana raye ma ban masa ba, yana raye ma ban masa sujada ba, sai a yanzu ya zama ƙasa. A ina, ai da sakil kaga har yanzu dai ana ciki. To wannan sai ya zamanto Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan halitta na ƴaƴan Adamu. Shi ɗan Adam tajallin zati ne na Allah Tabaraka wa ta'ala yake yawo a kansa, shi kuma aljani tajallin fi'ili ne. Shi yasa duk wani aiki in an shiga, in ba an nemi an yi ta'awuzi, an yi bitsari, an bi abu a bisa tsari ba, to sai za a yi tarayya da ainihin aljani a cikin wannan aikin, saboda su tajalli ne na fi'ili. Su kuma mala'iku suna cikin tajalli ne na ainihin abin da ya shafi babi na sifa. Wato haka abun yake, kowanne akan gaban da yake kai. To amma dan adam ya ce ya lalace, shi ba aljanin ne ya neme ka ka masa gudunmuwa ba, aka ce wai kai aljani kake nema ya zamanto maka hadimi, yau ya dinga maka hidima. To wannan kuskure ne. Idan an shiga ma za a yi nadama, saboda yanayi ne mara daɗi. Na'am.
رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da wanne ne daga cikin ni'imomin da Allah ya muku, mimma afada, daga cikin abin da Allah ya koraro waɗannan ni'imomin, alaikuma akan ku, fi kalqikuma, a cikin halittan ku guda biyu, wato da mutum da aljan. Shi mutum da aljan waɗannan guda biyu ana kiransu Sakalain, wato waɗannan nauyaya guda biyu. Wasu suka ce me yasa ake kiran su sakalaini? An ce suna nauyaya ƙasa saboda a bayan ƙasa suke. Wasu malamai suka ce an kira su da suna sakalain saboda an nauyaya su da ainihin taklifi, an ɗora musu nauyi na su yi ƙoƙari su sauke umarnin Allah akan ma'amurat da manhiyat. To a wani ƙaulin aka ce a'a, ai guda biyun nan ba sa rabuwa da nauyi, wato nauyi na zunubi. Nauyi na zunubi yasa ake kiran asu asaqalan. Saboda haka waɗannan guda biyu tunda su suna da taklifi, to haka Allah Tabaraka wa ta'ala yayi, wato a cikin ni'imomin da Allah ya musu su biyun nan, to wanne ne ya zamanto ake karyatawa? Zamu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda aka turo shi wurin mutane, haka aka turo shi wurin aljanu gaba ɗayan su. Mun ga irin yadda yayi da su jinnun nasibina lokacin da ya je Ta'if, yana dawowa aka yi masa abubuwa na ƙarancin ladabi, yana dawowa saboda Allah ya saisaita masa irin wannan abun da ya faru, ya zo aljanu suka zo suka karɓi musulunci a wurin shi. Wai sarafna ilayka nafar min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu. Wato suka zo suka karɓi musulunci, kuma aka daɗe ana tafiya a cikin wannan yanayi. Kuma so da dama wani lokaci wani zai zo ya yi sallama, daga sallamansa manzo Allah sai gane wannan ba mutum ba ne, aljani ne. Saboda haka sai a san irin mu'amalar da za a yi da shi, amma zai zo a cikin tashakkuli ne kamar mutum, sauran mutane duk ba za su gane cewa ba mutum ba ne. Kaga ko a hadisin Jibrilu, ai Jibrilu ya zo a cikin sifa na mutum matafiyi, ko ba haka muke karanta a hadisin na Sayyidina Umar ba, innamal a'malu binniyati, shine ko yawa. To a wannan dai hadisin sai ya zamanto kaga ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga ƙarshe ya ce fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. Ai Jibrilu ne, saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake warware duk kowane irin kulli, wato a wurin shi yake iya warwarewa. Inda an zo an yi ya kama hanya ya tafi, ba mai iya ganewa cewa Jibrilu din ne. To wannan sai ya zamanto da mutane da aljanu gaba ɗaya suna tafiya ne akan janibi na taklifi, wato abin da aka ɗora musu na abin da ya shafi umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ya zamanto ya dukkan ni'ima, ni'matul ijadi, wanda ya zamanto na samuwa, na an samar da halittan, aka samar da mutum, aka samar da su aljanu, wanda kuma yadda muke da na kirki muke da wasu waɗanda ba na kirki ba, su ma haka, wa inna minna salihuna wa minna duna zalika, su ma a cikin su haka, wato akwai na kirkin manya-manyan bayan Allah a cikin su, akwai kuma waɗanda suka zamanto su akasin haka ne, ba abin da suka sani sai fasadi sai barna. To kamar yadda a cikin mutane din ma haka, wasu sun zamanto abraru, wasu sun zamanto ashraru, wasu sun zamanto bayi na gari masu nagarta, wasu kuma sun zamanto marasa alfalu, marasa albarka. Rabbul mashriqaini, shi dai har yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala shine ubangijin wafudan nan guda biyu, wato mafudan rana wanda yake fitowa lokacin bazara da lokacin hunturu, duka shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya halicci wannan, kuma sai shi ya sanya irin wannan tasarrufi wanda ke faruwa akan wannan janibi. Wa rabbul maghribain, haka kuma shine ubangijin wurin faduwar rana, nan ma aka kawo shi maghribain, wato wurin faduwan su nan ma guda biyu, nan ma duk haka abun yake, tasarrufin haka a wurin Allah yake. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, shin a cikin ni'imomin da Allah ya muku wanne ne kuke karyatawa? An sa babu, wato duk ni'imomin da Allah yayi mun karɓa, mun yaba, kuma mun gode a kansa. Fi zalika min alfawaid, wannan akwai fa'idodi da yawa allati la tusa, wadda ba sa irguwa, kai tidalil hawa. Yana daga cikin ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi daidaito akan abun da ya shafi iska da abubuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo wa dan adam irin gwargwadon yadda yake buƙata. Wato zaka ga dan adam ko da iskar sai ta zamanto tana bambanta, akwai ta bazara, akwai ta hunturu, akwai ta iskar waɗi, ga sunan mabambanta. Akwai iskan daga kaji wadda suka san yadda yanayi ke faruwa, sai ce maka ai yanayi ya canja, kwanan nan za a fara ruwan sama, saboda sun san yanayin iskar tana bambanta. Yasa ya zamanto wata iskar take da fa'ida, wata kuma ta zamanto nahisiya. Na'am. Na'am.
مرج البحرين يلتقيان.
Na'am.
بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان. Har yanzu daga cikin al'ayyikin Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya zamanto ya bambanta da na kowa, wanda ya zamanto shi Allah Tabaraka wa Ta'ala dama zatinsa da sifansa da aikinsa da sunansa laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Babu wani wanda a cikin halitta yake kama ya samu kamanceceniya da Allah a cikin ɗayan waɗannan abubuwa guda huɗu. To ga wani aikin na musamman, marajal bahraini, shine wanda ya gwama ya haɗa wato koguna guda biyu. Waɗannan koguna guda biyu, al'azbu wanda ya zamanto mai daɗin sha da kuma wanda ya zamanto wanda ke da gishiri, almali, wato yaltaqiyani, suna haɗuwa fi rayal aini, a zahiri sai kaga sun haɗu, amma a hakika ba su haɗu ba. Yanzu zaka ga ko nan kusa da mu, in zaka je Adamawa, in ka je daidai gadan Numan ɗin nan, inda zaka tsaya zaka ga ruwan kala biyu ne. Akwai kogin Gangula, akwai kuma kogin Benue, suna tafiya kaman a haɗe suke, amma sai ga ba haɗe suke ba, ɗaya baƙi ne, ɗaya fari ne. Duk yadda suka haɗu sai ga sun sake rabewa. Wannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce bainahuma barzakhun, wato tsakaninsu akwai wani hajiz, wani ainihin mai rabewa, wani shamaki wanda ya shiga tsakaninsu, min qudratihi ta'ala, daga cikin ikon Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda yake hana ɗaya yayi wa ɗayan ta'addi, wato ya shiga cikin lamarinsa. Wannan aiki in ba aikin Allah, dukan su fa ga su ruwa ne, duk gidansu ɗaya, amma ɗakunan su daban-daban, amma in ka haɗa su sai su raba kansu, in ka haɗa su sai su raba kansu. Wannan saboda iko na Allah Tabaraka wa Ta'ala. Bainahuma barzakhun la yabghiyan, ba a samun wani daga ciki ya ƙetare ya shiga cikin ɗan uwansa bil mumazajati, ta wurin a ce sun haɗu, sun caɓe, sun jirkita da juna. Wannan shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo wannan, wato saboda isan ikonsa tabaraka wa ta'ala. Ruwa wanda ya zamanto bai daɗi zai tabbata shi haka yake. Akwai wanda kuma ya zamanto milhun ujaj, wanda ya zamanto mai gishiri, mai makara, idan an sha wato sai da ba a iya rayuwa da shi. Wato yawanci za ka ga kaman ruwa wanda ya zamanto irin wannan sifan sai dai a gan shi kawai, ba a shan sa. Ko da in ka je Lagos a nan beach da sauransu, wannan ruwan ai baya shawuwa, ai baya shawuwa, haka yake. To wannan duk yana nuna mana iko na Allah Tabaraka wa Ta'ala, abubuwa su haɗu kuma ya zamanto haɗuwan ba su haɗu ba, Allah ya sake raba tsakaninsu saboda ƙudura na Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya bambanta da iko irin na wanda ya zamanto wanda aka ara wa mutane iko majazi, iko wanda ya zamanto muƙayyadi ba mutlaki ba. Shi kun Allah mutlaki ne akan komai, yadda ya so haka abun yake, yadda kuma ya so haka abun yake tafiya. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce a cikin waɗannan ni'imomi da yayi, addallatu ala kamali iqtidarihi, wadda ke shiryarwa akan cikan ikonsa tabaraka wa ta'ala, almuwassil ila al-iman, mai sadar da bawa zuwa ga imani, wadda kuma ni imani shine manadu sharaf, wato a jiki ne duk wani ɗaukaka ya ɗamfara ne da abin da ya shafi imani. In an rasa imani, wato shikenan komai ya lalace. Shi yasa waɗanda ba su yi imani ba suna yi wa wato annabawansu inkari da munanan maganganu akan cewa ai ba mu ga wani abu na fifiko tare da ku ba. Su abin da suke dubawa abin duniya, shi kuma abin da Allah yake nufi imani da amalus salihi. Da duniya in tana da wani kima a wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce law kanatid dunya ta'dilu janaha ba'uda ma saka kafirin shirbata ma. Inda a ce duniya ta kai kimar fiffiken sauro, ba fa sauron ba, fiffiken sa ɗaya, da duniya ta kai haka kima a wurin Allah, da Allah ya ce da bai shayar da wani kafiri ruwa a duniya ba. Allah ya tabbata mana da alkhairi, Allah ya tsaya mana, Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya gyara mana lamuranmu, Allah ya mana kyakkyawar rayuwa, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ya mana kyakkyawan makoma, Allah ya mana ɗauki akan abubuwan da suka zamanto mana damuwa na ƙarancin yalwa da ƙarancin aminci da ƙarancin wato abin da ya shafi ijaba a cikin lamura. Allah ya mana giyasi don alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Maghliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.